Abin da zai sa ku talibai karatun da muke in ba ku tashi a tsaye ba, abubuwan da suke fara Nigeria zai fi karfinmu, malam zai ƙyale mu ba. Farko dai cikin littattafai ake ji akida cewa wane ya ce shi ma Allah ne. A duk duniyan ba za ka je duniyan da Malam Ikirma mutane su taru, wane ce ni Allah ne, wane ce ni Allah ne, shi na gira Nigeria kuma shi arewa. Kaga Abdul Jabbar ya zagi annabi, mun tashi a tsaye an kama shi. Ba gan dalilin da ya sa mu ce shi Allah na ƙyale shi. Allah ne ce ya ce shi Allah ne. Iyakaci zagin addini kenan, iyakaci lalace addini kenan. Baki mutum daga Zaria nan ya bari gashi. Duk magana duk wanda suke zagi annabi, billahi lazim asalin su wada tojujiya ne. Suna ganin kowa Allah ne. To a littattafai wannan akida yake. Amma ka samu mutum ya fito da jara'ansa, ya tara mutane da zabzab sha'ar rikicin gashi da yaran mata, wani ma Allah ne, wani ma Allah ne, wani ma Allah ne, ana tannar su. Ba wanda yake ce komai. Shin shugabanni ba musulmi ba ne? Buhari musulmi ne, jami'an tsaro musulmi ne. Da bakan mace ta yi ciki da ta fito wurin da ba za a iya faɗa cikin jama'a ba, ya fito ya ce shi ne Allah, ana kallo. Iya sokan Allah kenan. Malam zai bari ba. Allah yana hankura kan komai, ba zance cewa hada shi da wani. Wannan ko Fir'auna ya takaita Allah. Fir'auna ya ce ana rabbukum a'la, kuma shi annabi, abin nan Allah Annabi Musa. Kirista Allah guda uku ne, wani wurin ma biyu ne, Allah hakikan da Nana Maryam da Isa. To amma ce al'umma manzo Allah an samu wanda suka ce kowa ma Allah ne. Kuma duk duniyan kaji shi ba hukuman da zai ƙyale mutane suna zaune su yi waƙa su fita da shi ko ina, mutum baki mutum ce ni ma Allah ne. Ana kallo, ana kallo. Farko dai ko ba musulmi ba ne ku, za ku ji tsoro cewa wanda suke bauta Allah a kan gaskiya ba su yarda da wannan akidan ba. Zaman lafiya kuma zai gama tashi hankali. Saboda yanzu in ga wani katu ya ce shi ne Allah da nake bautawa, a za zaman lafiya. Ina kira jami'an tsaro su taimaka da zaman lafiya. Ku kuma da kuke karatun, kar ku yi shiru. Ko ina kuke, mutum ya ce ga Allah a kai shi kara, ce ya saba ma addininka, ya zagi Allahnka. In ba haka ake yi ba, mutanen nan gaba gaskiya ba mu san da za mu kare ba Najeriya. Karatu ka yi, ka je ka ajiye littafi, yi kura, ka sake karkara shi wa'azi a gaban jama'a, inna alhamdulillah maka kabbara. Wallahi la Allah kabbara ma ziga ka ke yi, ka yi gulu ka shiga wuta. Sha nan Allah daban ne. Riya da sauran tarkace da soyayyen zuciya ba shi na gaban Allah ba. Waɗannan abubuwan da ake taɓa Allah, Malam Ikirma, sauran yan uwa, ku tashi a sai duk mutum da ya ce Allah a gabanka, shaki ɗan maza kai shi wajen 'yan sanda. 'Yan sanda su a shirye suke. Ka ce abin da nake gudu ya ce shi Allah ne, kuma Allah da nake bauta ba shi ba ne wannan. Ai ya zagi kenan. Wani sai ce shi Allah ne. Allah kan mai wace hanya? Ba za ku yi mamaki, ka ga Niger ne an ya tashi akan yaran buna biyu su yi madugu. A nan Freedom aka faɗa cewa mata daga nan Kano suka tafi Madina suka yi madugu. Wata ta fito ta faɗa kalmar maguzanci cewa ni ma wancan ta cire. Da wannan ibaran na yara kanana ba abin da aka cire su. Ya mai riƙe sanda kawai ba zai ɗauko bindiga kore mu zuwa a gari ba. Ai wannan ne Allah zai jefo mana tsoro na zukatanmu.
Yanzu nan gaba ulama ba za ka yauci ba, ta ƙwace shi saboda babu da wani amfanin rayuwa. An taba abin da ya fi sama da ƙasar nauyi. Saboda ilimin da kuke yi, ku tanada, kar ku yadda sabo Allah ko yana yi, amma sabon taba annabi da Kur'ani da Allah, to iyakaci gaya kenan. Wane fito ya ce shi Allah ne, ce mun yarda akidanka ka yi, amma ba Allah dai ka ce kai Allah ne. Duk inda za ka yi, ka yi, amma ka ce kai Allah ne, Allah muke bautawa. Shi da ka ce ka fito cikin musulunci, amma musuluncin da muke tare da kai ba mu yarda ka ce kai Allah ne ba. Kuma shiru ba hanyar mu ba ne. Da'awa a kan sa Allah ya harce mu. Da'awan da kuke gani, mutum ba shi wani amfani, ya zo ya ci, ya koshi, kyankyasa ya'ya, ya mutu. Shine dabbobi tafiya. Akuya ma ya fi ka amfani, don akuya baya ba da cefane, mata kuma suna da yawa. Haka zai taifa mai mutu, a yanka shi. Domin amfani ka kai. Saraka yan wa shirun da shugabanni suke yi, ko da suna da uzuri mafi yawa, za ga gwamnonin da sauransu ba su yi ilimi a jini da yawa ba. Kuma ɗaliban ilimi gafala yana sai yawa. Amma abubuwan kilikin da yake fitowa, a kalli mutum ba nan ba kuma shi Gana. A kalli mutum yana zaune ka ce, wane Allah ne yana zaune, wane ma Allah ne yana zaune. Allah fa, Allah fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake daga murya a gabansa. Allah ya ce duk wanda ya daga murya a gaban manzo Allah, aikinsa zai rushe. Shi mutum fada wannan magana da ya fi sama da kasa nauyi. Wane ma Allah ne, wane ma Allah ne, wane ma Allah ne. Ba wanda ke ce masu komai. Wannan akidan wanda muka san su suna zikirin Tijaniya, hakika na zikirin za mai su, ba mu san su da wannan ba. Kadirawa ba mu san su, wanda muka san da suke ibada. To wanda yake kiro wannan abun da ba ji ne ke yi ba, don ya fi Fir'auna ma mushriki. Cikakken kafiri ne, zindiki ne, kuma kare ke ba shi da alaka da ji ne. Kare ke yi, makaryaci zindiki ne, ba shi da alaka da ji ne. Fir'auna mai fi shi amfani. Kowa Allah ne, komai Allah ne, wannan ma Allah ne. Fir'auna ya takaita ci. To jama'a, tsoro ba naku ba ne. Mutum ya kama yarin yana legiman so, zaka masa nasiha. Amma kowa Allah ne, to wannan ana so a taba kasan ne. Kasan kuma Allah ya tashi kama mu, ba zai kyau ba. Kun gani dai, a ce yara kanana masu kiwo kawai su doki bindiga su kore mu zuwa gida. Kadan kenan. Amma mun taba Allah, Allah yana jiran mu. Kowa Allah ne, kowa Allah ne, kowa Allah ne. To shi na amfanin karatun ba aka ba mai amfani. Ka hana munkari, munkari iya gaya kenan. Ci kalle ci shi Allah ne. Kuma shi da alaka da wani addini. Kuma addinin da ya kira wannan masu fita su ce su ne, billahi shan yake su. Ko dan gidan waye ne? Ice waye ne? Walisa shan tura masa sharri. Ice walisa da gaske ne ce shi Allah ne. San a zagi wannan walin da ubansa. Allah ba abun wasa ba ne. Jama'a, lokacin yaudara ya kai, wannan magan da ake samana abun wasa ne. Allah, wurin Allah ba abun wasa ba ne jama'a. Jama'a, bam da wani amfanin rayuwa, amma da addinin mu izgiri. Wannan addini ana sa mana shi izgiri. Kuma nan ne daga Ghana aka koro wannan abu. Komai Allah ne, komai Allah ne, da su da yaran mata. Allah. To ku ga yanda sahabbai suka sha wahala. Wannan addini ne za mu zauna ba abin da za a yi, Allah ba kamar sarki ko Allah ba sarki ba iya ba. Ka zo kana ji mangan da ya fi sama da kasa nauyi, ba komai. Ai kuma kuna da media. In ka ga mutum ya tura abu media, ba fulatanin da ka iya rubutu, baka da kirki. Ku zo ku fito da mangana wanda ya ce shi Allah ne. Akwai tambayoyin da za ku masu. Kuma walin da yake dogar da shi, ka fara taba walinsa, ai ya fi tsoron, ya fi son walinsa fiye da ma Allah. Taba daga can sama da ubansa. To amma kuna shiru.
Malam, yawan karatun Qur'ani da kuke yi ta'abudi ne, amma Qur'ani na buƙatar aiki da shi ne malam. Ba shiru ba ne, kuma ko yana da alkalami. Komai Allah fa jama'a lokaci yayi afta inkarin sa. Kuma su jami'an tsaro ba za su motsa ba sai wani ya kai kara, saboda kasa ne ba na musulunci ba ne. Ije cewa ka je cewa ga abin da ake lalace maka addini. Masha Allah, ko yaran da suka zo suke zagi addini nan Kano. Yan wasu ka tashi a tsaye zan kulle su shekaru bila adadi. Yan boko ne sun tashi, za ka yi mamaki yadda suka shiga da kara da kotu da dokan kasan kama su. Ya kuna nan kullum kuna karatu ana maku kabara, amma ba za ku yi rantsi akan wani abubuwan ba. Wannan shi ne sako. Na'am? Oho, kai dana da kai. Shi wai rubutun alkalam ba shi ba yawanci na ina karanta na ga mutum da mangana miki da ji me yake yi daga jin kalma da yanda wawa ne ka san wani ka wuce. Yake cewa haddasana Abdullahi ibn Muhammad an-Nufairi, na fata an gane. Yace haddasana Abu Muawiya an Amash, manyan malamai kenan. Amash suran halittansa ne, ya Allah bai bashi wannan daman ba. Ka san ba kyau shine dan adam ba. Wata na ya fito da dan wansa malamin suna tafiya duk siffansu, shi ama shi na da ido dai gashi ne, ɗayan kuma gashi ne. Shi ya ce mu rabu, muna tafiya zan sa yan wa su saba ma Allah. Duk wajen da muka wuce sha yi da mu. Sha ce da kai ga yadda kake ni kuma ban da sifar kyau. Malamai ne ba. Sun ce mu haɗu, ka biyo nan biyo nan mu haɗu, amma an gai mu tare to sha fara dariya na yi da mu. Shi yake cewa in ba mu yi haka ba zan sa su a wuta, za ta zagi mu kuma muka jawo biyo nan din biyo nan mu haɗu a can. Duk wanda ya sababa a yi da shi, shi ya bar ma yi da mutane ba kyau. Da shi manzo Allah ya wasafa masa kamar mu ce ci da nama mutum ne, Qur'ani ya ci nama mutum ne. Yi da mutane ba kyau, haɗari ne. Yake cewa ana bi Wa'il an Mu'az, na fatan gane. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma wajaha ila Yaman, yadda manzo Allah ya tura shi zuwa kasan Yaman,